Abun kunya, Muhammadu Buhari ya mutu a London. A lokacin da haka ya soki 'Yar'Adua, don me 'Yar'Adua ya je ya mutu a London? Ya je ka ya jinya a Saudiya. Har jarida sai da ta rubuta Buhari yana criticizing haka. Yau a London Buhari ya mutu. Allah ya ji kan Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa, Allah ya bashi firdausul a'la. Amma wannan Ganduje ya tafi can, wane ne gwamna kaza ma ya tafi kaza, wane ne gwamna, duk wani gwamna mai iko can zai tarkata ina ina sa ina sa ina sa, can zai je ya jinya, saboda kun ki ku samar da asibiti a Najeriya. Akalla lafiya tana daga cikin abubuwan da suka zama wajibi a kula. Hankali, tunani, lafiya, arziki kun kasa. Batun noma kun faɗi, batun kiwo kun faɗi, batun ilimi kun faɗi, batun hanya kun faɗi. Wannan hanyar fa daga Kano zuwa Abuja zuwa Lagos zuwa ina ne, shekara da shekaru ba ake yin ta. Akwai hanyar da billahi allazi la ilaha illa huwa an aurar da budurwa ta haihu ta yi jika a Najeriya ba a gama yin hanyar ba. Allah ya ce wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. An wayanda aka turo annaba, Allah ya ce wallahi sai mun tambaye su, su ma annaba sai an tambaye su. Da haka daga mu har ku kowa sai Allah ya tambaye shi. Mun taba samun tattaunawa a iyafon na Qatar da wani mutum. Muna tattaunawa tsakanin talakan Najeriya da shugabannin Najeriya waye masu laifi. Sai ce shi yana ganin talakan Najeriya shine mai laifi. Da ce ni kuma ina ganin san ba haka bane, shugabannin Najeriya su ne masu laifi. Ya kawo dalilansa, dukkaninsu a guri na rubabbu ne. Sai na ce baran kama dalili. Na ce shi fa talakan Najeriya duk wata dama ya ba da ita wacce za a yi masa adalci. Duk wata dama kun ce ya fito ya zaɓe ku, ya zaɓe ku. Har kuka mai da zaɓen doya da kwai, kuka mai da zaɓen indomi da sabulu da omo, kuka zo kuka shiga haƙƙinsa baro-baro, ba ku yi masa wani adalci ba. Na ce babban misali, talaka ya aka ce ya saka kuɗi a First Bank, ya saka na aljihunsa wannan shekarar ma ya haƙura da a bashi, ya saka kuɗinsa da kansa. Aka ce ya je ya jira zaɓe, ya je ya jira. Aka ce ya raka, ya raka, har aka tabbatar da zaɓe, kuma shi ya fi kowa shan wahala. To me kake so ya yi?